To, assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani, yau za mu kawo muku yadda idan mutum ya saka a blacklist, yadda za a yi ka kira shi ba tare da shan wahala ko ɓata lokaci ba. Mutumin da ya sa numban ka a blacklist, ba ta yadda za a yi ka kira shi, ko ka kira shi sai dai ka dinga ganin call ended ko kuma is not reachable ko wani abu makamancin haka. Alama dai ya sa ka a blacklist, ya sa numban ka, ba ta yadda za a yi ka kira shi. To, ga sabuwar hanya mafi sauƙi wadda za ka bi da ka kira shi ba tare da ɓata lokaci ba. Abu na farko, kana zuwa za ka tafi kan phone ɗinka, ma'ana wajen nambobi, kana dannawa, nambobi ne guda biyu ba masu yawa ba. Kana danna hash, sai ka sa 31 hash, sai ka sa numbansa shi mutumin da ya saka a blacklist ɗin. Yanzu misali yadda na sa wannan number, sai in sa a 080 55 22 11 44. Misali wannan shine number nasa, na yi misali ne. To, yayin da idan ka danna calling, wa'innan star, wa'innan hash 31 hash ɗin da ka sa ba za ma ka gansu ba kai karan kanka, kuma kana turawa kiranka zai tafi. Yanzu bari in yi calling ku gani, ku ga misali. Yau kun ga ina yin calling, nan hash ɗin sun fita gaba ɗayansu ba tare da shi ma ya gansu ba ko kuma ni ma na gansu ba. Amma dai yayin da dan yi kiran na sa hash 31 hash, na jera nambobinsa. Wannan to shine yadda za ka bi idan mutum ya sa ka a blacklist ka kira shi ba tare da ɓata lokaci ba, ta yadda kiran zai shiga direct. Shi karan kansa sai ya sha mamaki ya aka yi ya sa ka a blacklist kuma ka kira shi ya shiga. Wannan shine ƙarshen bidiyon, guntun bidiyo ne. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana like da subscribe. Yayin da ku danna subscribe, akwai wata alama ta ƙararrawa da za ta fito, ku danna ku zaɓi all. Wannan shi zai sa duk lokacin da muka ɗaura bidiyo ku dinga samun su a take ba tare da ɓata lokaci ba. Naku a kullum Jafar Jeman, a nan nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.